Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana mutanen jihar Katsina, ina yi muku barka da sallah. Ina roƙon Allah Ubangiji subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan sallah, mu ganta lafiya, muka gama lafiya. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da ara mana lafiya, mu ga sallar da za su zo masu daɗewa a nan gaba. Kuma ina ƙara godiya ga al'umma da Allah ya sa duk abubuwan da muke ta yi mutane ke ansa su a hannu biyu. Tsakaninmu da Allah muna yi ne domin mu taimaka ma al'umma. Hidima da al'umma tana da wahala, so dole za mu iya kai mu mai satisfying majority. Mun san Allah ya da majority din kuma za su zama sun zama satisfied kan abubuwan da muke yi kamar yadda Allah ya sa aka ɗauki abun a yanzu. Za mu iya tunawa sati kusan 2 da suka wuce, illa da ta zo wannan mai zuwa sati 2 kenan, watan jibi, da muka zo Katsina muka ƙaddamar da shugabannin ƙungiyarmu ta Grassroots Mobilization for Tinubu and Dikko a cikin birnin Katsina. A lokacin da muka yi wannan ƙaddamarwai, na faɗa ma mutane cewa muna da shiri na taimaka ma al'umma, wanda in Allah ya so ya yarda za mu ɗauki wannan shirin duk wata daga wannan watan zai kama na June, duk wata za mu ringa ba mutane tallafi na sana'o'i, na ce amma masu ƙananan sana'a. To ba ma bari mu ƙara maido shi baya, masu mici-micin sana'a, sana'a ya ƙarama, wadda in ka ba su kuɗi za ta tallafa musu da sana'an nan har ma ya kai ga su ma sun ɗauko ƙila ko ƙanansu ko ɗansu ko ɗiyarsu ko kishiyarsu ko wani abu sun zo su taya su kan wannan sana'a su samu wani abu. For example, misali nan ka ɗauko mai sana'a ƙosai wadda Ubangiji subhanahu wataala ya sa ka tallafa mata da ɗan jari na wannan sana'a ta ƙara shi. Wata ma ƙila ɗauko ƙosan take, duk abin take yi bashi take yi, sai ta ɗauko ta sayar sannan ta kai ‘yan ribar da ke akwai ta ɗauka ta ci. So idan ka taimaka mata, ka taimaka ma wannan sana'a tata har abada ita da iyalinta. Misali ne na ba da. Misali na biyu shine duk ƙasashen da ke da tashe yanzu a duniya waɗanda suka yi riƙe da suna da talauci kamar irin namu na Najeriya. Duk abin da muke da shi a Najeriya, yadda muke kallo yanzu muna da shi, su ma da suna da irin wannan. Misali ƙasashe irin India, ƙasashe irin Bangladesh, ƙasashe irin su China da sauran irin wannan ƙasashen. To yawancinsu duka sai suka yi amfani da ƙananan masana'antu suka haɓaka arzikin mutanensu. Yanzu da yawansu ba da yawan mutanensu ba su da talauci. Ko mutanen zanne suke a ƙauye, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa turu ƙananan masana'antu, micin masana'antu irin ƙananan irin wanda mutane ke yi da yawa, ya sa sun fita daga cikin wannan ƙangi na talauci. Abu na uku da ya sa muke ƙoƙarin mu fara da wa'annan ƙananan masana'antu, ƙananan ƙwarai, shine su suka fi mutane masu yin su da yawa. Masu cefane suna da yawa, masu toye-toye suna da yawa, masu zuwa su yi kasuwannin ƙauye su ringa soya kifi ko su ringa soya alalai ko su ringa waye ko su ringa talla suna da yawa. So in ka ɗauko su duka gaba ɗaya masu kasuwanci a jihar Katsina, waɗannan mutanen su ne suka fi kowa yawa. Kila 2019 ni da kaina na yi census, na zagaya da ni da mutane na, muka zagaye local gama guda 19, local gama guda 19 a lokacin, ba duka ma 34 muka yi ba, amma guda 19. Su ma a local gama 19 capital local gama tsin kawai muka ɗauka, muka zanna muka bincike, muka gano a lokacin ƙananan sana'o'in da muka ɗauka, mai tura baro ne yana sai da kara, mai sai da dabino ne da ya aje shi ko na girke ko na turawa ko na waye. Waɗannan ƙananan sana'o'in sai da muka gano ƙananan sana'o'i guda 524,000 da wani abu a wancan lokacin 2019. To yanzu mutane sun fi gane, sun ma waye suna wa'annan abubuwan. Kuma ƙananan sana'o'in sai ka ga Ba mutum ɗaya take ɗauka. Misali, inda mace tana yin ƙosai, tana yin abubuwa, za ka ga cewar ƙila ɗaya tana nan ita ke in ya mai sai ya zo ta amsa, ta buɗe takarda, ta zuba mashi, ta zuba mai yaji, tana taya uwarta aiki ko tana taya ƙanwata aiki, ko mai sana'a namiji wanda yake in ɗan shi ya taso makaranta ya taho wurin shi ya zanna, masu sai da itace, masu sai da kaza, irin wannan ƙananan sana'o'in su muke so mu fara da su, domin a ganin mu in Allah ya taimaka muka haɓaka musu, in muka samu mutane da yawa, ƙila kashi 60% na waɗanda za mu ba wa'annan tallafin za su yi amfani tallafin kuma a wadata. Yana yiwuwa ya wuce kai kashi 80. To wannan shine dalilin da ya sa muka yi waccan magana a wannan lokacin. Lokacin da muka yi wannan magana ban ba da wannan bayanin ba saboda environment ɗin ba zai bani dama in ba da wannan bayanin ba, amma yanzu gashi na ba da shi, mutane za su ƙara ji kuma za su ƙara amfani da wannan bayanin da na ba da. A lokacin da ya yi waccan magana sai na ce a sallah babba za mu gabatar da shi app ɗin na yanar gizo-gizo wanda ake samu, wanda ake ɗora a kan waya. Za mu gabatar da shi ga mutane domin a fara cikawa. Kamar yadda na ce, idan masu ƙananan sana'o'i suka cika, ba wai cewa muka yi ku je ku anshi fom ku je ku cika ku zo na, a'a, ka dai kan layi kan yanar gizo a yi ƙoƙari a yi. Na san masu ƙananan sana'o'i kila ba su da babban waya wanda za su iya wannan, amma kila makwabcinsu yana da babban waya, kila ɗan su ma ne ke da babban waya, kila wani ne daga cikin mutanen da suka sani na arziki wanda a inda suke yin sana'a kusa-kusa suke suna gaisa da juna, "Malam Lado, ina kwana, lafiya lau, lafiya lau, kaza kaza kaza, da Allah ka ɗauki wannan wayar taka ka yi mani cikawa irin wadda aka ce a wannan abubuwan." To wannan duk mun san cewa masu ƙananan sana'o'i ba su da babban waya, amma suna iya samun ta ko daga 'ya'yansu ko daga makwabtansu ko daga abokan zamansu ko dai wata wace hanya suna iya samu don a yi masu wannan. Ba cewa nake yi ba wadda ba ta da babbar waya ko me ta ba da kuɗi a mata, a'a, karki ba da kokobanki ko karka ba da kokobanka. Makwabcinka in dai kana zaman hankali da shi, kana zaman lafiya da shi, minti 2 ko 1 da zai cika maka wannan abun ya wadatas. To kamar yadda na ce, a wannan sallai Allah ya kawo mu, amma dai ina so in roƙi mutane su gane cewar sallah muka ce, to kuma Allah bai sa muka yi a ranar sallah ba. Muna so mu yi amfani da wannan waye ta iPhone da Android, wanda su ne suka fi magaiwai ta Android nan, su ne suka fi yawanci, su ne suka fi zama mutane suke amfani da su. Android ga su nan da kuma iPhone iOS. To duka a cikinsu za mu sa applications ɗin ne. To amma sai muka ɗan samu tangarɗa. Shi na Android sai suka ringa query ɗin application ɗin, suka ringa maido shi suna ba da tambayoyi a gyara masu tambayoyi. Ɗaya da suka cikin abin da suka yi query sai yana shi ne magana sunan app ɗin. Sunan app ɗin suka ce kan ba su yarda da shi ba. To yanzu mun maida masu query akan sunan app ɗin na mun canja shi daga wanda za ku gani yanzu, tunda shi wannan an riga an accepting ɗin shi, shi za mu yi demonstration da shi, shi na iOS, wata na iPhone kenan. Tunda an riga an accepting ɗin shi, har ma ya zama live, mutane na iya zuwa su same shi yanzu in suna so. Shi wannan, shi kuma wancan in ya zama live duk iri ɗaya ne, komai iri ɗaya ne. In ya zama live kawai gaya muku za mu cewa ya zama live akan Android, so masu Android su je su cika. Amma yanzu tunda muku alƙawarin cewa sallah, kuma babu su sallan ta wuce ba mu ida wannan alƙawarin ba, shi yasa muka zo mu muku kawai na iOS domin ku gani yadda ake yabdan abubuwan. In kana da iOS ko Android, a Android za ka tai Play Store, kamar yadda ake ɗauka kowane abu, sai ka tai Play Store, sai ka latsa. In ka tai Play Store ka latsa a Android, za ka ga sai ka nemi MRD Digital by Muttaka Rabe Darma. In za ka shiga iOS, za ka tai nan App Store, App Store. Kowa ya san App Store in dai ya sai da iPhone take. In ka tai App Store, sai ka yi searching a App Store ɗin, sai ka nemi MRD Digital, MRD Digital.
Za ka ga ya hito MRD Digital, za ka ga ya hito. In ka latsa shi, za ka ga gashi nan, shi zai fara hito maka. To sai ka danna nan, sai ka sauke shi akan wayarka. Ga yana sauka akan wayata sannu sannu. Okay, so idan ya gama sauka, sai kawai ka latsa open, wata budewa kenan. Sai ka gan shi ya buɗe. Yana budewa zai fara baka bayanai irin yadda shi app ɗin ke aiki. In kana so ka karanta bayanan duka, sai ka karanta. In baka so, sai ka wuce, skip. Kaga wannan gashi bayanan duka yadda yake aiki, ga yanan zai baka, gashi nan wurin. A main page ɗin zaka ga dashboard da yawa, ga su, ga su. Amma babban abin da nake so in ba mutane a nan wurin shine akwai dashboard guda huɗu waɗanda, ko kuma in ce guda biyar, wanda nake so in demonstration ɗinsu yanzu ga al'umma. Guda biyar. Na farko shine yadda za ka nemi ba wannan tallafin, yadda ka nemi wannan tallafin da muka ce na 'yan mitsi masu yin mitsi-mitsin sana'a. Da ka danna, za ka ga an sa grant, grant. Ok, shi wannan abin kana iya ɗauka shi da Hausa ko da Turanci, amma mu ɗauka na Turanci tunda shi muke amfani da shi yanzu. Za ga an sa grant. To shi wannan grant ɗin, wannan dashboard ɗin na grant, wannan gashi nan grant, shi ne zai kai ka wurin da za ka nemi tallafi na sana'ar da kake yi, wanda ke sana'a yanzu. Za ka ga MRD mini and micro businesses. So sai ka latsa wannan apply, accepting applications, sai ka latsa shi. Kana latsa shi, zai kawo ka nan. To a nan zai baka dama duka ka cika abubuwan da ake so. Za ka cika shi: me sana'a da kake yi? Ni ina sana'a soya kosai. Ni ina sana'a sai da kayan miya. Ni ina sana'a sai da burodi bakin hanya. Ni ina sana'a sai da kwai da soyan kwai da kifi a bakin hanya, misali a kasuwannin ƙauye. Ni ina sana'a yin kaza. Ni ina in ƙananan ƙananan sana'o'in da in aka baka dama, aka baka gudunmuwa, za ta taimaka maka. To daga nan sai ka cika komai. Ita sana'a taka ka faɗi ta, to sai inda kake sana'a da kuma wace irin sana'a ce, cikin wani category ta shigo. In soye-soye ne kake yi, ka ce soye-soye kake yi. In ɗan trader ne, ka ce duk da irin wannan abubuwan. To sai magana inda kake sana'a, wannan shi ya fi komi muhimmanci, saboda in ka sa inda kake sana'a, sai mun je mun tabbatar da cewa kana yin sana'ar nan. Ba kawai shi kenan ba an gama, a'a, sai mun tabbatar da kana yin sana'a. Kuma ba wani za mu tambaya ba. Kuma wani lokacin da wani za su zo su duba, ƙila ma baka san su ba, ƙila ma mu nemo 'yan sanda masu farin kaya domin su duba wani abu. Wannan misali ne kawai na ba da, amma dai sai mun tabbatar da inda kake sana'a. Address ɗin na sana'a is very important. Misali, in ka ɗauko ka ce ni ina sana'a a bakin tasha ta Funtuwa ko a Jabiri ko a wani wuri a garin Malumfashi ko kaza kaza kaza, ga sunana, ga irin sana'a da nake yi, ga inda nake zama, kusa da shagon Malam Isa Tela misali, ko kusa da shagon Alhaji Muhammadu Isa mai kayan miya. Kaga in ka ba da wannan address ɗin, da an mai duba kawai zai ta ina, in ma bai san shagon Alhaji Isa mai kayan miyan ba, zai tambayi ina ne shagon Alhaji Isa mai kayan miya, saboda kada an ce wane mai kaza ya zama popular a wuri. So sai gano da mai sana'an nan, karamar sana'a gashi. To daga nan za ka rubuta NIN ɗinka. Abin da ya sa muka kawo wannan, saboda it's very important mutanenmu su ringa yin NIN. In ma baka da shi, ka je ka yi. Duka bai wuce minti guda da za ka yi magana NIN ko minti 20. Ka je ka yi, bai wuce ₦100 ko ₦200. Ba don wannan abin ba kawai za ka yi. Muna so mu encourage mutane su yi NIN, wata ita wannan NIN identification number wadda ke identifying ɗinka kai a ɗan Najeriya. Kai kaɗai ne ke da wannan number. In aka baka ita, kai kaɗai ne, babu wani mai wannan number sai kai. So kai kaɗai ne ɗan Najeriya wanda ɗan Najeriya ne mai wannan number. To nan muna so mu sata a nan. In kana da bank detail kana isa, amma wannan ba dole ba ne.
So duka waɗannan abubuwan. Sannan in kana da waya, number waya, ka samu number waya ka da sauransu. Saboda in ka misali sunanki Kulu mai ɗan wake, alal misali, ina cikin unguwar kaza, ƙofa kusa da gidan wane kaza. So idan muka zo inda kusa da gidan wanan, in muka kasa gane wurin, in kana da namba za a kira namba. Ke ce Kulu mai ɗan wake wuri kaza, to hito in cikin gida kike. In kun baki cikin gida, sai mun sake dawowa kenan domin mu tabbatar da kina yin wannan sana'a domin mu wada. Abin da yasa muke wannan, saboda masu sana'a muke so mu haɓaka domin su haɓaka rayuwarsu da rayuwar iyalinsu, kuma su taimaki economy ɗin ƙasa. To wannan na masu neman sana'a ne, gashi nan a yadda yake. To mu koma abu na biyu. Abu na biyu sai masu scholarship. Za ka ga scholarship. Ita kuma scholarship ɗin muna so mu takaita ta gaba ɗaya daga yaranmu masu hazaƙa, masu fasaha, waɗanda ke public schools, suna da fasaha sosai kuma suna da hazaƙa. To don kada ilimin su ya hazaƙan nan ta kai ta lalace, so especially masu yin na ɗaya zuwa na biyar a cikin aji, to su muke so su applying. In dai ka kai aji shida na primary school, kai applying a nan, insha Allah za mu ɗauke ka mu kai ka private school, saboda ka zama ka samu ilimi ƙila ka kuma ka samu kulawa wadda ta fita ita public school ɗin wadda za ka ta yi. Wannan kenan. Dama mun taɓa yin wannan can baya, wanda muka yi wannan aikin za su iya tunawa. Mun taɓa yi can baya, kuma Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu sa'a. A wancan lokacin yaro 152 muka ɗauka daga primary school muka kai secondary school. Kusan kashi 69 na wa'annan yaran duka sai da suka gama university. Kila da Allah ya sa ba su shiga irin cikin wannan wani program ba, kila wasu su da sun falling out. Yes. So the next one da nake so in nuna mutane shine na careers. Muna so wancan abin da muke yi na malamai, muna so mu ci gaba da ƙoƙarin ba yara 'yan secondary school, su kuma wannan 'yan primary ne da za su shiga secondary school, su kuma 'yan secondary school muna so mu yi voluntary teaching a kowane a seven original local governments, kamar yadda muka taɓa yi can baya. Mutane za su tuna mun taɓa yin wannan abun. Seven original local governments, local governments guda bakwai ɗin nan na jihar Katsina. Can muke so yaro inda ya kai SS, daga SS1 zuwa SS3, muna so mu dinga ba shi training na cin jarabawa daga SS1 zuwa SS3, wa'annan seven original local governments ɗin nan. To kamin mu fara wannan abun shine muke so mu ɗauki malamai ma'aikata, amma on voluntary basis. Allowance kawai za mu baka, ba za mu baka employment balle letter ba, balle ka ce muna employment. Kuma a kowace center insha Allahu za mu sa center coordinator wanda zai kula da wa'annan malaman. Kuma malaman nan mun fi so tun 'yan secondary school za a koya mawa, mun fi so secondary masu NCE akalla da masu digiri na teaching. Kuma mun fi son wanda bai da aikin yi. Matasa da baku da aikin yi, wannan dama ku ce ku dan samu abin za ka zai riƙa baku allowance da ku zanna kuna yin zaman kashe wando ko kuma wani abu irin wannan. Matasa masu waɗanda suka gama makaranta, da ku nike magana. Halo, kuna jina? Da ku nike magana. Ku samu dama ku wannan koyarwai cikin hukuncin Allah, ku taimaki ƙannanku da 'ya'yanku su samu ƙarin hazaƙar da za su ci jarabawa su ta jami'a. Sannan kuma ku ɗan samu abin za ku riƙa riƙewa duk wata kamin Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya ba ku damar ku samu abin da za ku riƙa yi, ko na business ko na aikin kamfani ko na gwamnati. Kuma kamar na ce, akwai ƙa'idoji da yawa da za mu sa a wannan abun, saboda so muke a yi shi tsakani da Allah, kuma sai mutanen da suke da sha'awar koyarwai. Ko da ka gama university din, kila in baka da sha'awar koyarwa ba za ka iya ba, saboda za mu baka training. Duk inda muka ɗauki ma'aikatan wanda su koyar din, za mu ba su training Na kwana 3 na classroom management da teaching skills. Sannan kuma a baka special training na subject ɗin da zaka koyar da yadda ya kamata ka koyar da shi. Cikin hukuncin Allah za mu yi wannan daga beginning of July, shi kuma wannan insha Allah. So za ka shiga wurin careers in kana so ka yi applying for wannan ɗan aikin da za mu ba da, zan ba da grant. Abubuwa guda biyu da suka rage, duk da mun yi ƙoƙarin mu taimaka ma yara through direct teaching, to akwai yaran da ba su ciki, ba su wannan local government guda bakwai. To su ma ba su ba su ba, saboda akwai online academy. Online academy dan mutum ya duba zai ganta. Online academy inda za ka shiga ka yi rijista. In ka yi rijista a online academy din, da ka buɗe shi za ka create account. So ka shigo ka creating account, ka sa data ka da information ɗinka da phone number ka da za ka buɗe shi. Gashi nan za ka yi. Duk in ka sa, za ka yi, in ka buɗe online academy za ka yi rijista a nan. Sai ka taɓa rijista. Create your student account, sai ka create your student account. Shi online academy, university professors su za mu sassan ka koya maka, amma za mu ɗauki su ne suna koyarwa cikin aji da wasu ɗaliban daban, sai mu sa shi a shi wannan abin gan. So lokacin duk da ka tashi, misali economics ne, ka ta economics. In kana son ka yi purchasing power ne na items, ka je ka yi. In kana so ka yi wannan buying and selling da duk dai irin abin da ke akwai, sai ka je ka yi. In physics ke so ka yi, sai ka je shi ma ka koya. In mathematics ne, ga malami ne na koya muku mathematics, wanda malamin university wanda suka saba koya ma teachers din malaman secondary school din, su za mu aiki mai ɗauka su ringa koyawa, mai recording ɗinsu mu sanya a YouTube ko kuma a cikin wannan abun wanda insha Allahu da ka shiga academy ɗinmu za ka gani kuma ka samu koyo. Kawai bambanci a nan shine shi wannan ga actually sai ka ba da kuɗi, I mean sai ka sai data. To kila shi zai hana mutane da yawa su yi, amma wancan lokacin da muka yi irin wannan mun samu mutum kusan dubu ko 71 waɗanda suka yi abin gannan. To mun tsaye da shi saboda ba mu iya ci gaba a wancan lokacin, amma tunda mun ga har mutum wajen 71,000, wasu ma daga outside Katsina. In fact masu outside Katsina sun kai wajen 45%, kusan rabi aka raba, wasu daga har daga waccan kasai Cameroon. Na ga mutane sun yi a wancan lokacin da muka yi wannan. To wannan dama ce students muka baku, masu yin shirin jarabawa waɗanda ba su shigo cikin wancan abun da local government guda bakwai ɗin ba, wadda muke iya yi za mu kafa wancan. Wacce ta local government guda bakwai, kamar yadda na ba da bayani, zai kasu kashi biyu. Akwai wurin mata daban inda za a koya musu, akwai wurin maza daban inda za a koya musu. Kuma kowane malami in muka ɗauke shi a cikin sati ba zai wuce ya je, ko da hutu ake yi, ko da hutu ake, ba zai wuce ya je sau biyu ba a sati. Amma kuma yana da allowance ɗin shi. Amma akwai real supervision, supervision za mu sa sosai. Sai finally abin da ke so in gaya mutane shine asibiti. Mun dawo da asibitin mu waccan wadda muka taɓa sa asibiti, mun dawo da ita. Mutanen da suka san da mun yi asibiti online, to yanzu ma Allah ya ba mu iko, ya ba mu dama, mun dawo da asibiti online. Ita asibiti online ita ma in ka buɗe abin ganka za ka gan shi. Mun fara recruitment na likitoci kamin mu recruitment na patients. Yanzu mun saki daga yau mun fara neman yadda za mu ɗauki likitoci a asibitin. Likita zai, wasu wanda suka san online irin wannan abun za su gane in kana neman likita za ka je online, ka je ka riƙa magana da mutum ba tare ma da ka san shi ba, kuma ƙila ma sai ka bashi kuɗi. To amma mu a nan wurin likita zai yi applying, saboda duk wuta za mu riƙa bashi alherin da za mu bashi, allowance ɗin shi. Likita zai yi applying. Idan ya yi applying a nan wurin, za mu ɗauki, zai saka takardun shi duka. Za mu ɗauki takardun shi mu kai Ministry ta Health ta jihar Katsina su mana verifying, su certifying. In wannan likitan ya ce shi likitan ƙashi ne, sai su yi mana certifying, eh, wannan likitan ƙashi ne, kuna iya aiki da shi. Sannan mu ɗora shi a riƙa consulting ɗin shi. In suka ce wannan likitan internal medicine ne, to sai mu tabbatar da sai suka certifying ɗin shi, sannan mu ba shi dama ya riƙa consulting a mutane a online ɗin. To mun dawo da asibitin ita ma, in Allah ya so yarda za a ci gaba da yin wannan ita ma daga July. Yanzu wannan January, wannan June ɗin da zai kama, muna so mu yi recruiting ɗin likitocin ne, kamar ita ma wacce makaranta da muka ce za mu yi a wannan June ɗin da zai kama, muna so mu nemi malaman ne. In muka neme su, aka ba su training, aka komi da komi, daga July sai su fara ba da lesson. Haka kuma su yara dama da muka ce daga secondary school, daga primary school za su shiga secondary school, wanda za mu ɗauka mu kai makarantun kuɗi. To su kuma wannan sai ya kai ga ila next time wanda za a fara in sun gama wannan third term kenan, mu ɗauke su mu kai su wannan wuraren. To wannan cikin hukuncin Allah shine abin da muke da shi. Amma duk da bayanin da na yanzu, za a yi bayani dalla-dalla a su technical partners ɗin da suke developing abun za su yi bayani dalla-dalla yadda abubuwan nan yake. Suna tare da ni yanzu, suna jin maganganun da nake yi, sun ga focus ina, sun ga yadda abubuwan da ake so a gani da sauransu. Ƙarin wani abu shine cikin hukuncin Allah za mu ci gaba da yin kawo abubuwa waɗanda za su taimaka ma al'umma. Mun gode.